Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Aisha Buhari ta ce ya kamata ma'aikatu su samar da wajen renon yara. Wata uwar gida ta ƙona kanta saboda kishi a Jigawa. Sarkin Musulmi ya buƙaci a fara neman watan Muharram ranar Lahadi a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa za mu rawaito muku Taliban ta ce ta sake ƙwace birnin lardi a Afghanistan. Sai kuma a fagen tamola inda Brazil ta doke Spaniya ta ƙara lashe lambar yabo ta zinare a Tokyo Olympics. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ta yi kira ga masu tafiya da ko kuma tafiyar da ofisoshi da kamfanoni na gwamnati da masu zaman kansu da su samar da cibiyar kula da yara domin baiwa mata masu shayarwa damar yin aiki yadda ya kamata. Ministar harkokin mata Pauline Tallen ta ce za ta samar da wasu jami'ai na musamman domin tabbatar ana bin wannan doka a ma'aikatu. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta bayyana hakan ne a Abuja lokacin da take ƙaddamar da wata cibiyar ci gaban mata wadda aka sanya wa sunanta, tana mai cewa ya kamata a samar da yadda za a riƙa taimakawa yara ƙanana da iyayensu mata. Aisha Buhari, wadda ta samu wakilcin matar mataimakin shugaban ƙasa Dolapo Osinbajo, ta ƙara da cewa samar da wannan wuri zai ƙarfafa gwiwar mata wajen aiki kuma a yi shi ta yadda kowa zai iya samun damar zuwa wajen. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya karɓi ɗaya daga cikin 'yan mata da Boko Haram ta sace a garin Chibok a shekarar 2014. Gwamna Zulum ya karɓi Ruth Ngalar Pogune dai bayan ta miƙa kanta ita da wani mutum da ta ce mijinta ne da ta aura a lokacin da suke tsare. Wata sanarwa da gwamnatin Borno ta fitar a yammacin Asabar ta ce Ruth da mijinta sun kai kansu ga sojoji ne a ranar 28 ga watan Yuli da yake karɓar Ruth da mahaifiyarta a fadar gwamnatin jihar. Gwamna Zulum ya buƙaci sauran iyayen ɗaliban sakandaren ta Chibok da su ci gaba da fatan ganin 'ya'yansu. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta ce an kwantar da wata matar aure mai suna Maimuna Wadaji a asibiti bayan ta yi yunƙurin kashe kanta a ƙaramar hukumar Dutse ta jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar PPRO ASP Lawal Shisu ya tabbatar da hakan ga kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN a Dutse. Shisu ya ce matar mazauniyar ƙauyen Runguma ta aikata laifin yunƙurin kashe kanta ne a ranar 6 ga watan Agusta. Ya bayyana cewa uwar gidan ta yi yunƙurin kashe kanta ne yayin da ta fahimci shirin mai gidanta na ƙoƙarin sake auro tsohuwar matarsa. Kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa 'yan sanda bayan samun wannan bayani sun garzaya wurin da lamarin ya faru, inda suka ɗauki matar zuwa asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Dutse domin kula da lafiyarta. A cewarsa, za a gurfanar da matar a kotu da zarar an sallame ta daga asibiti. To Allah ya kyauta. A wani ɓangaren na siyasa kuwa, mataimakin kakakin PDP Kola Ologbondiyan ya na yankin Arewa wato Muhammad Hadeja ya ce gwamnan Rivers Nyesom Wike ne ke kawo matsala a jam'iyyar duk da yana da amfani irin tashi. Hadeja na magana ne kan dambarwar jam'iyyar da ta haddasa murabus ɗin mataimaka bakwai a majalisar gudanarwar PDP. Muhammad Hadeja ya ce Wike na neman tasiri ne wajen naɗa jama'arsa domin zaɓen shekarar 2023 da kuma hakan ya zama neman tare hanya ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ya yi wa jam'iyyar takara a shekarar 2019. Hadeja ya ce jam'iyyar na fama da matsalar cikin gida duk da ya ce ba shi ne dalilin ficewar wasu gwamnoni daga jam'iyyar ba.
Mataimakin kakakin PDP ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa jam'iyyar za ta farfaɗo ta kuma yi tasiri a shekarar 2023, musamman lokacin da shugaba Buhari zai kammala mulkinsa. To a wani ɓangaren kuwa, hukumar hana fasakori ta Najeriya ta ce kayayyakin da shugaban ƙasa ya yi safararsu ne kawai ba a karɓar kuɗin fito da haraji a kansu. Mataimakin mai magana da yawun hukumar Timi Bomodene ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a a Abuja. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito cewa an ja hankalin hukumar ne saboda ƙaruwar ayyukan wasu ma'aikatu a ƙasar kan yadda suke shigo da motoci da sauran kayan amfaninsu na yau da kullum. Shi yasa wannan hukuma take son jaddada matsayarta na cewa akwai irin waɗannan kaya da ba a biya musu kuɗaɗen fito kuma suna da sunayensu, don haka dole a biya musu. Sarkin Musulmi a Najeriya mai alfarma Sa'ad Abubakar na uku ya umarci al'ummar musulmi a ƙasar nan su fara duban jaririn watan Muharram na shekarar hijira ta 1443 a ranar Lahadi. Mai martaban ya bayar da wannan umarni ne a ranar Asabar cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin shawarwari na masarautar Sokoto Farfesa Samba Junaidu ya sanya wa hannu. Sanarwar ta bayyana cewa ana sanar da al'ummar musulmi cewa Lahadi 8 ga watan Agusta da ta yi daidai da 29 ga watan Zulhijja na 1442 Hijiriya ita ce ranar da za a fara duban sabon watan Muharram na shekarar 1443 bayan hijira. Sarkin ya yi addu'ar Allah ya agaza wa musulmai wajen aiwatar da ayyukan ibadarsu. Ganin watan na Muharram, wadda shine watan farko a kalandar Musulunci, shine zai baiwa musulmai damar shiga sabuwar shekara ta 1443 bayan hijira ta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. To da fatan Allah ya sanya mu shiga wannan sabuwar shekara cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya da kuma lumana. To a labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar Taliban ta ce ta ƙwace iko a birnin Sheberghan da ke arewacin yankin Jowzjan na ƙasar Afghanistan. Wani mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar ya shaida cewa har yanzu akwai dakarun gwamnati a garin kuma nan gaba kaɗan za su fatattaki Taliban ɗin. Wannan ne birnin lardi na biyu da Taliban ɗin ta ƙwace daga dakarun gwamnati bayan Zaranj da ke yankin Nimruz na kudu maso yammacin ƙasar a ranar Juma'a. Hakan dai babban koma baya ne ga dakarun gwamnati yayin da ake ci gaba da gwabzawa a faɗin ƙasar. Haka zalika akwai rahotannin ƙazamin faɗa a Kunduz da ke arewaci da kuma Lashkargah a kudancin ƙasar. Tashin hankali ya ɓarke a Afghanistan ne dai bayan dakarun Amurka da na ƙasashen yamma sun fara janye sojojinsu daga ƙasar biyo bayan shafe shekaru 20 suna yaƙar Taliban. To a labarin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafar maza ta Brazil ta doke ta Sifaniya da ci 2-1 a wasan ƙarshe na gasar Olympic da ta kai su ga ƙarin lokaci a filin wasa na Nissan. Ɗan wasa Malcolm, wadda aka sa shi cikin fili daga baya, shine dai ya ciwa Brazil ƙwallo ta biyu a minti na 108, da hakan ya sa ta ci lambar zinare, ita kuwa Spaniya ta karɓi azurfa. Shekara 5 da ta wuce Neymar ya ci wa Brazil fenariti a kan Jamus a karon farko da ta lashe lambar bajinta a ƙwallon ƙafar maza a gasar da ta karɓi bakunci a Rio a shekarar 2016. Ɗan wasa Mikel Oyarzabal ne dai ya farke wa Spaniya ƙwallo da Matheus Cunha ya fara ciwa Brazil a fafatawar. Karo na uku da Brazil ta ci lambar yabo a ƙwallon ƙafa Olympic har da lashe lambar tagulla a London a shekarar 2012. Tun farko dai an yi hasashen cewa Spaniya ce za ta yi nasara bayan matasan 'yan wasa da ke tawagar har da waɗanda suka buga mata Euro 2020 da aka kammala a watan Yuli. Cikinsu har da ɗan ƙwallon Barcelona Pedri da Eric Garcia da na Villarreal Pau Torres da kuma golan Athletic Bilbao Unai Simon. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu, duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Ibrahim Awal GSM da ke sarrafa na'ura da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu.
Sai kuma Nasiba Adam Idris da ta tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto nake cewa mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.